A halin yanzu kallon mu yana kallon Arewa a Yau TV. Tasha ce wanda take ilmantar da al'umma. A yau dai muna tattaunawa ne akan mata, zamantakewan mata a rayuwar aure. Shin ga bakin namu a yau muna tare da su, ko za ki gaya mana mene sunanki?
Sunana Hajara Kanoma.
Assalamu alaikum, sunana Usman Abubakar.
To, kun ga dai mun zo wannan shiri, shiri ne wanda yake ilmantar da al'umma akan ita zamantakewan aure. Shin ko za ki bayyana mana menene ma zamantakewan aure?
To, jama'a, assalamu alaikum. Shi dai zaman aure tsakanin mata da miji wani abu ne mai mahimmanci sosai. Kuma ana son a samu kyakkyawan fahimta tsakanin mata da miji tun kafin aure, kafin a kai ga aure. Saboda in aka samu wannan, zama za ta yi kyau sosai a halin yanzu. To amma mafi yawa akan samu saɓanin haka. Za ka ga wani shi yana so ya yi auren ne kawai saboda wani dalili nashi a zamanin yanzu. Ita ma macen za ka ga tana so ta yi auren ne saboda wani dalili nata a zamanin yanzu, a'a ta girma, a'a waye waye. To idan aka zo aka yi auren, sai ka ga ba a samun zaman lafiya. To su ma maza da nasu, su ma mata da nasu. To amma aka samu wannan kyakkyawan fahimtar, abun yana zuwa da sauƙi gaskiya.
To ko ta wani hanya kake ganin wannan hanyar nan zai fidda mutane?
Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko dai hanyar da ma'aurata za su bi su zauna cikin lumana a matsayinsu na ma'aurata shine na farko haƙuri. Duk inda aka ce an haɗa mata da miji, duk yadda suke da soyayyar juna da jin ƙan juna da sauransu, sai sun yi haƙuri. Idan ba su yi haƙuri ba, babu yadda za a yi tafiyansu ta yi daidai. Na farko mace ta ji tausayin namiji. Idan talaka ne shi, ta tausaya mai a matsayin shi na talaka. Idan attajiri ne, ta tausaya mai ta wani ɓangaren a matsayin shi na attajiri. To matuƙar idan babu tausayawa a zamantakewan aure, to aure ba zai taɓa yin tasiri ba. Wannan shine abubuwan da ya kamata ma'aurata su gane kuma su bi a matsayinsu na ma'aurata.
To akwai wani zargin da ake yi wa su mata musamman gurin irin zamantakewa da suke da mazajensu. More especially kaman wani lokacin da ga namiji ya ajiye wayan shi, mace ta zo tana bincika wayan shi, shi ma yana iya jawo saɓanin a tsakanin ma'aurata. Shin me kika ce?
Sosai ma, wannan ana samun matsala sosai. Saboda duk lokacin da mu mata za mu ga namiji ya ajiye wayan shi, mu ce za mu ɗauka mu yi bincike, to muna gab da barin gidan mijin. Saboda me yasa? Saboda namiji idan yana gida, ya kamata namiji naki ne. Idan yana waje, tsakaninki da shi Allah ya kiyaye. Idan ya dawo a yi zaman lafiya, wayan shi nashi ne, babu ruwanki da abin da ya shafi wayan shi. Ki yi amfani da naki, shi ma ya amfani da nashi. Muddin mata in har za ku dinga ɗaukan wayan mazajen ku kuna yin bincike a kai, to gaskiya ba kwa so ku zauna lafiya. Har ga Allah, to ina roƙon mu mata da Allah mu yi haƙuri, mu sa wa zuciyarmu salama, mu daina ɗaukan wayan mazajen mu muna bincike a kai, saboda hakan ba kyau.
To kai me ka gani a nan?
Eh to, gaskiya bayanin da ta yi yana kan hanya. Idan mace yau za ki ga mijinki ya zo da waya ya ajiye, ki ce kin ɗauka sai kin ga waye kira shi, waye ta kira shi ko waye kira, to dole za a samu matsala saboda zargi zai shiga. Shi kuma zargi yana ɗaya daga cikin abin da yake ɓata aure. To amma idan za a yi haƙuri, a'a, ko ma misali in ba shi ya ce ki ɗauki wayansa ki je ki duba ki wani abu, babu ruwanki da wayansa. To ina ganin ire-iren wannan abubuwan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake jawo mana matsaloli a zamantakewan aure. Amma idan yau tsakanin mace da miji babu zargi, babu wani a'a wannan ina zargin ka, a'a ke ina zargin ki, to aure shine zai zama ya yi kyau, kowa ya samu abin da yake buƙata a zamantakewa na aure.
Kasancewa wani lokacin mazaje za su je gurin aiki ko ma kafin su tafi aiki, za ga wasu mata ba sa iya su shirya abinci kafin namiji ya tafi aiki, ko kuma in ya dawo daga aiki, kasancewa ya dawo da wani yunwa, ya dawo da wani abu, za ga mace a lokacin ma bata ma ɗora abincin da zai ainihin ci har ya samu kwanciyar hankali. Kusan yawancin mata ana samun su da wannan abu. To wane shawara kike da shi ga su ainihin matan?
To gaskiya akan samu haka, amma gaskiya mata, shawarar da zan baku, Dan Allah dan Annabi a yi ƙoƙari a daina wannan abun. Ya kamata idan miji zai tafi a yi mishi abun da ya kamata ya tafi. In ya dawo ya samu komi normal, komi an gama shi. To shi ma yana ƙara danƙon soyayya. Amma in ba ma yin hakan nan, sai yasa za ka ga yawanci mutane mata sukan ƙwace mazajen a waje saboda ba sa samun kulawa daga gida. Amma in suna samun kulawa daga gida kuma, duk abun zai zo da sauƙi.
To ku maza ma ana tunanin cewa wani lokacin su ma suna gaza haƙuri. Maybe a lokacin da ya kamata mace ta yi abun, ko an ɗan samu wani akasi kaɗan, sai ga mace, namiji ya ga ya fusata, bai yi haƙuri ba, har ma ya kawo ga rabuwan aure. Shin wani shawara ko kira kake da shi ga su irin mazaje masu wannan hali?
Hakika haka yana faruwa. Idan haƙuri ya yi ƙaranci, mace tana ɗan wasu halayya, namiji ba zai yi haƙuri ba. Ya ce duk abin da za ta yi mara kyau sai ya hau dokin zuciya, ya kama zage-zage da wasu abubuwa haka wanda ba su kamata ba. To lallai sai namiji ya yi haƙuri, saboda hankalin namiji da mace ba ɗaya ba ne. Duk yadda mace ma ko ta girme ka ne, hankalinta da naka ba ɗaya ba ne. Dole sai ana yi ana haƙuri. Wani abun ma za ta iya maka shine kamar a cikin raha, kai kuma sai ka fusata ka ɗauka irin ta maka shine da gangan ko don ta ɓata ma. To ba haka ba ne. Akwai abun da ma zai zo a cikin wasa ne, kai kuma in fusatacce ne sai ka ce za ka fusata. To ba haka ba ne gaskiya. Sai ana yi mata, sai ana yi ana ɗan musu nasiha da lallami da sauransu hakan nan, in dai ana so a ci gaba da su zama da su lafiya.
To mata, wani lokacin za ga mace ta ana ma tunanin cewa akwai waɗanda matan da za su fita anguwa ko za su je wani biki ko za su je wani gurinsu ba tare da sun ma sanar da ainihin mazajensu ba, sai ga kawai sun kama hanya, mace ta fita, miji na fita tana ɗaukan gyalenta, ita ma ta fita. Shin wannan kina ganin zai haifar wa ainihin ɗa mai ido a cikin al'umma?
Gaskiya a'a. Akan samu hakan, amma to matsalolin dai ya kamata dai idan namiji ya fita, ya kamata mu mata kafin mu fita mu tabbatar da mun gaya wa mijinmu ga inda za mu je. Hakan yana da kyau. Bai kamata in ya fita, ki sani fa kan cewa duk fitan da mijinki yayi kika fita ba tare da ya sani ba, kina tare da zunubi. Ya kamata duk fitan da zaki ki tabbatar ya sani. Kar ki ce a'a na yi faɗa da shi, a'a wa ya mutu wa ya dawo, bari kawai in fita, in ya dawo bai same ni ba ai ranshi zai ɓaci, to na rama kenan. To hakan bai da kyau, bai da amfani. Kanki zaki duba gaba.
To wane shawara kake da shi ga su ainihin iyayen mu mata?
Eh to, shawarar da zan bayar shine kamar yadda namiji zai zauna da mace ya yi zaman haƙuri, ita ma dole za ta zauna da shi ta yi zaman haƙuri. Saboda in zai yi haƙuri ita ba za ta yi haƙuri ba, to za a samu matsala. To amma dole haƙurin nan sai ya shafi kowa, zai shafi namiji kuma zai shafi mace. Mace dai ta san aikace-aikacenta na cikin gida, shi ma namiji ya san abun da yake yi, fita kasuwa ko ofis ko dai wani abu makamancin wannan, zaman gida ba nasa ba ne. To abin da ya kamata shine mace ta san aikinta, zaman gida, kula da yara, girki da abubuwan da ya dace. Shi ma namiji ya san huruminsa, fita neman abinci da bawa, da nema wa yara karatun da za su yi da bawa yara tarbiyya da ma ita matan gaba ɗaya. Idan ana samun irin waɗannan abubuwan, da kamar wuya a ringa samun matsalolin zaman aure.
To kishi wayansu lokuta za ga ainihin shari'a, misali musulunci ta ce mace, namiji zai iya yin mata huɗu a gida. Amma da zaran namiji yana tare da mace ɗaya, yau aka ce zai ƙara aure, to fa in ba sa'a ba fitina ya tashi a gida. Shin kina ga wannan abun ya dace a cikin al'umma?
Eh to, bai dace ba, amma shi namiji akwai matsayin da sai ya taka kafin nan ya ce zai ƙara aure. To mu mata muna tashi wani lokaci muna rigima akan cewa shi namijin bai kai wannan matsayin da ya kamata a ce ya ƙaro ba, saboda bai wadatar da gidan shi yadda ya kamata ba. Mu mata muna son kulawa. To muddin namiji ya ba mu kulawa yanda ya kamata, to idan ya tashi zai yi auren nan ba za mu ɗaga hankalinmu ba. Duk da ma dai wata duk abin da ka mata in ya tashi zai yi auren nan sai ta ɗaga hankalinta. To in dai har za a ba mu kulawa yanda ya kamata, to wannan ba wani abu ba ne dan namiji ya ce zai yi aure. Ai aure dole ne, ibada ne. An ce in za ka iya ka yi ɗaya, biyu, uku, huɗu. To wannan ba wani abu ba ne. Sai dai kawai mu mata da ba mu gane kan abun ba.
Wane shawara kake da su ga su iyayen mu?
To alhamdulillah, kamar yadda 'yar uwa ta faɗa, gaskiyar magana idan namiji zai ba wa mace kulawa, idan har namiji zai ba wa mace kulawa, Ko kuma ita za ta ba shi kulawa, da kamar wuya ya ce zai ƙaro mata kishiya. Kuma misali kishiya, ai mace duk yadda ta kai ga tana son ka ko kuma ta kai ga son zaman aure, idan ka ce za ka yi auren nan sai an ɗan samu matsala wasu da dama yawancinsu. To abin da ya kamace ki da shi shine duk lokacin da namiji zai kawo miki labarin cewa zai ƙara aure ko yana so ya aure, abin da za ki taya shi da shi shine ki taya shi da addu'a. Allah ya zaɓa masa ta gari wanda za ta zo a zauna lafiya da ita, a haifi zuri'a na gari da shi. Ba wai a dinga fitintunu ana cewa ai bata isa ta zo ba, a'a ai in ta zo kaza kaza, ai za ka ci mutunci na in ka kawo amarya, ai kaza kaza. Ba haka ba ne. Yana da buƙatar addu'a. Idan aka yi addu'a sai Ubangiji Allah ya ba da nasara akan abin da ake nema.
To kasancewa akwai wani nau'in abubuwa da kuma su mata suke aikatawa, wai a yanzu haka in mace za a aurar da ita, sai ka ga ana duba wai sai mutum yana da hanya, sai mai kuɗi, sai mai wannan. Yana ɗaya daga cikin abun da yake jawo yawantan mutuwan aure da kuma rashin yin auren ma kansa a cikin mata.
Eh, haka ne sosai ma. To yawanci dai mata, mu mata in mun tashi sai mu ce wai a'a sai mai kuɗi, a'a sai mai mota, a'a sai mai arziki. To duk abun kuma ba haka ba ne. Shi zaki iya auren mai kuɗin nan, kwana biyu kin je ki yana gadara da kuɗin shi, ke kuma 'yar talakawa ne, ya je shi yana miki wulaƙanci, ya sako ki kin dawo gida. Amma idan kika nutsu, kika nemi zaɓin Allah, Allah ya kawo miki miji na gari, duk talaucin shi in dai za ku zauna lafiya, za a ci a sha. To insha Allahu ina gari hakan babu matsala. Mu daina irin wannan tunanin a'a sai mai kuɗi, a'a sai mai waye. In Allah ya baka nagari, in arzikin ku ya zo ɗaya, sai ka ga mutum Allah ya buɗa mishi hanyar samu da yawa, hanyoyi da dama.
Su maza akwai wani zargin da ake musu kan cewa su ma kansu za ga namiji yana son ya ƙara mata, amma ba lallai wani maza wa'yansu su ainihin sanarwa su matan cewa za su ƙara mata ba, sai dai wani lokacin sai dai ka ji, sai dai matarka fa ta aure kuna tare da shi, amma za ka ji tana jin jita-jita a maƙwabta ko a wani guri cewa namiji zai aure. Shin kana ga hakan ya dace?
Ba daidai ba ne, amma matsalar ta inda yake faruwa shine yana tunanin ta wani irin fuska zai tunkare ta da cewa zai ƙara aure. Yawancin irin waɗannan matan da ake hana su, ake ƙin gaya musu cewa za a ƙara musu kishiya, idan za ku kula yawancin suna da matsaloli ne. To amma duk da dai bai dace a ce namiji in zai ƙara aure a ce ya sai dai ta ji jita-jita a gefe ba. Kowane matsala da zai fuskanta yana da kyau ya gaya mata. Saboda wata duk yadda kake tunanin tana da kishi ba haka ba ne. To amma yana da kyau misali idan za ka yi aure, duk tashin hankalin da matarka take da shi ka sanar mata. Wataƙila sai a samu canji. Idan tana rashin kyautata maka ne sai ta dawo tana kyautata ma. Idan ba ta son ka ne sai ta dawo tana son ka. Idan ba ta wasu abubuwa ne ma sai ta dawo tana yi albarkacin auren da ka ce za ka ƙara.
Eh to, shi ya kamata namiji a ce a gidan shi ya fi ƙarfin ci, ya fi ƙarfin sha, tufatarwa, kula da yaran shi. To wani za ka samu baya yin wa'innan abubuwan da ya kamata, baya yin wa'innan abubuwan da ya zama dole a kan shi, sai ka ga ya ce shi zai yi aure. To mu muna zaune a gida ba a mana abun da ya kamata ba, idan ka ƙaro wata kuma ya kenan abun zai kasance? Amma aka sauke mana haƙƙin mu na komi da komi dai, ko da dai a ce yanzu dai ba a samu 100, ko da dai a ce an samu 50 ko 70, wannan dai ina ga kamar is okay zai yi. Amma sai ka ga namiji baya yin wannan abun sai ya ce zai je ƙaro, ya je ƙaro maka mata. To wannan ya ɗauko tashin hankali ne a gidan shi.
To daga ƙarshe, masu kallon mu a Arewa a Yau TV, shine muka kawo ƙarshen shirin namu na mata